Bayan ƙaddamar da hare-haren ƙasar Isra'ila a kan shugabancin ƙasar Qatar a Doha, inda ta ayyana harin a matsayin ta kai shi ne domin ta samu nasarar shafe shugabancin ƙungiyar Hamas, manya-manya daga cikin jagororinta wanda suke cikin ƙasashen ƙetare. A yanzu haka sabon babi ya buɗe fa, yayin da su waɗanda suke ganin ƙasar Amurka da kuma Isra'ila su ne shugabanninsu. Ƙasar Amurka ta fito ta ayyana cewa ba ta tare da ƙasar Isra'ila a cikin hare-haren da ta kai. To amma kuma kafin kai harin ko kuma bayan kai harin da 'yan mintuna kaɗan, Amurka ta ayyana cewa Isra'ila ta sanar da ita cewa za ta kai hari kafin kai harin. To sai dai bata yi tsammanin sararin samaniya za ta ɗau zafi a manyan ƙasashen musulmai akan harin da Isra'ila ta kai Qatar ba. Inda biyo bayan Amurka ta buga takardun ta ga cewa akwai ƙura a hare-haren da ƙasar Isra'ila ta kai, za ta iya samun rashin goyon baya da ƙasashen Larabawa da suka bata amanna da aminci akan samar musu da tsaro. Sai ta fito ta ayyana janyewa, inda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da kansa ya fito ya ayyana cewa ƙasar Isra'ila ba ta shawarce shi gurin kai hari a ƙasar Qatar ba. Bayan ma haka, ƙasar Isra'ila ta yanke wannan hukunci ne bisa raɗin kanta ba tare da tuntuɓarsa ko kuma shugabancin mulkinsa ba. Inda ya ayyana cewa a halin yanzu fa ƙasar Amurka tare da shugabanninta suna da wasu dalilai a gabansu wayanda suka sha musu kai, ba za su iya komawa gefe domin ganin sun sulhunta ko kuma kare ƙasar Isra'ila ta hanyar fatan baki ba. To a jiya dai ta tabbata cewa ƙungiyar da ke jagorantar Tarayyar Turai, ma'ana ƙasashen da ke ƙarƙashin ƙungiyar Tarayyar Turai, sun shiga mitin ɗin gaggawa domin ganin hanyoyin da za a bi a haƙurƙuntar da ƙasar Qatar a kan harin, don ganin cewa kada ƙasar ta janye ko kuma fita daga ƙawancen ƙasar Amurka. Me hakan yake nufi? Watanni 4 kacal da suka wuce a baya, sarkin ƙasar Qatar da kansa ya ayyana wa shugaban ƙasar Amurka zai sanya hannun jarin wasu mahaukatan biliyoyin dala, wato tiriliyan 1 da wasu biliyoyin kuɗaɗe da lissafin kuɗaɗe na hauka, inda yana cewa zai saka wannan hannun jari ga ƙasar Amurka tare da ba da kyautar jirgin Boeing 747, wanda ya ayyana a kan cewa jirgin yaƙi ne na soji, ya mallaka wa shugaban ƙasar Amurka a matsayin kyauta, jirgin da ya kai ƙimar dala biliyan 400 a hukumance, ya ayyana damƙa wa shugaban ƙasar Amurka a matsayin kyauta, wanda su kansu Turawa masu da suka fito suka ayyana cewa fa wannan fa abin da aka yi fa akwai wani abu da ake buƙata, don ba zai yiwu a ce a ɗauki nauyin a ɗauki irin zuzzurutun waɗannan kuɗi a ce an bayar kyauta ba, ba tare da wata buƙata da ake nema ba. To sai da ya duk da cewar akwai bukatun a ƙasa da suke nema a gurin Amerika, amma bai fito ya faɗa abin da suke buƙata ba. Duk da cewa kuma halin yaƙi a tsakanin Isra'ila da mahukunta a Gaza yana ci gaba da ta'azzara, yayin da ƙasar Isra'ila ke ci gaba da yin kisan kiyashi da kisan ƙare dangi akan al'ummar da suke cikin yankunan Gaza. Amma shugaban bai fito ya nuna ga abin da yake buƙata, yana buƙatar shugaban ƙasar Amurka Trump ya shiga tsakani gurin dakatar da yaƙin ba. Duk da ya fi kowa sanin cewa shugaban ƙasar Amurka Trump shine wanda idan ya so a yau ya ce yaƙin ne ya dakata daga ƙasar Isra'ila, billahi azim yaƙin nan ba zai ƙara kwana ɗaya ba. Benjamin Netanyahu babu wani muradi wanda Amerika za ta shimfiɗa masa ba tare da yabo ba, amma shugabannin Larabawa sun kau da kai daga wani al'amari. Ƙasar Saudiya ita ma ta narka mahaukatan jahilan kuɗaɗe akan investing a ƙasar Amurka. Dudan me? Dudan neman kariya domin dawwama akan kujerar mulki. Domin sanin kansu ne, ƙasar Amurka tana da hanyoyi da za ta iya biyowa domin ta tayar muku da rikici a cikin gida, ko kuma ta yi funding ɗin ƙungiyoyin ta'addanci gurin samun musu da makamai da kuɗaɗe domin su tayar da yaƙin basasa a kan su kifar da mulkin da yake wanzuwa a cikin ƙasa. Wannan bincike ya sha tabbatarwa hatta yadda aka tsara kawar da wasu manya-manya daga cikin shugabannin ƙasashen Afirka wanda suka nuna taurin kai da jayayya da Turawa ya tabbata da sa hannunsu. Inda har a baya aka tabbatar da cewa akwai sa hannun gwamnatin shugaban ƙasar Amurka na lokacin a gurin kawar da tsohon shugaban ƙasar mulkin soji na Najeriya, wato Murtala Ramat Muhammad, wanda hukumar binciken cikin gidan ƙasar Amurka ta wallafa bayanan cewa tabbas akwai hannunta, kasancewar Murtala shine wanda ya zame musu ciwon ido a lokacin, ta inda ya hana ƙasar Amurka tare da gwamnatocin tare da hukumomin ƙasar tatsar man fetirin Najeriya. Kasancewar Najeriya man fetirinta a lokacin yana ƙanshin turare ɗan goma, ana matuƙar buƙatarsa a ƙasar Amurka da wasu daga cikin manya-manyan ƙasashen duniya. Wannan labarin naku zan ɗora a cikin kashi na biyu.